Babban malami a cikin arewacin Najeriya, sa'annan malamin da ya shafe shekara 100, a inda dai tuni gwamnatin Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya je ya taya shi murnar zagayowar shekarunsa na shekara 100 a raye. Wannan babban farin ciki ne domin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi na daga cikin manyan malamai da kaf arewacin Najeriya, ko mu ce kaf Najeriya, ana ganin girmansa, sa'annan ana girmama shi, sa'annan kuma dattijo ne, sa'annan malami ne mai karantarwa, sa'annan malamin ɗariƙa ne. Yau dai rana ce ta farin ciki a wajensa, kama daga dukkanin ɗalibansa da kuma dukkanin mutane wanda suke matuƙar ƙaunarsa, domin ya kamata su taya shi murnar zagayowar shekara 100, domin ba ko da yaushe Allah ke ba bawa dama ba ya ga ya cika shekara 100 cif-cif a duniya, wasu 60, 70 ko ma ƙasa da haka. Tuni dai Baba Bola Ahmed Tinubu ya kai mai ziyara, sa'annan ya taya shi murnar shafe wannan shekaru da kuma yadda ya yi wa addinin Musulunci hidima, yadda ya karantar da mutane da abubuwa da dama da ya aiwatar. Mu kanmu za mu ce Allah ya yi wa rayuwa albarka, kusakuran da aka yi a baya, daman dukkan ɗan adam mai kuskure ne, Allah ya yafe mai, abubuwan da ya aikata na gari Allah ya sa karɓaɓɓu ne, kuma sa'annan Allah ya sa rayuwar da ta zo ta gaba ta fi ta baya kyau ma sosai fiye da abin da ya faru a baya.